وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وعصمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتاب. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، وعلى آله الطيبين وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a yau Alhamis, daren Juma'a, 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarun hijira 1448, ala sahibiha abdalus salati wa atammu taslim, wanda ya yi daidai da 27 ga watan August, shekara ta 2026, wato miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Ga mu a dausayin aljanna, rawdatun min riyadil janna, tare da manya-manyan shugabanni a cikin jihar Bauchi, garin Azare, anguwan Cilankori, tare da Honorable Kadi Alhaji Alkali Sani Musa Mai Ashafa, hafizahullah wa ra'ahu, da kuma Almuqaddamul Baraka Algoni Al-Sheikh Malam Muhammad Al-Bashir, hafizahullah wa ra'ahu, Saidi Malam Harisu Mustapha, hafizahullah wa ra'ahu, da Da'iratul Kubra, Saidi Malam Muhammad Al-Kabir, hafizahullah wa ra'ahu, Alhaji Muhammad Nayawo, hafizahullah wa ra'ahu, Saidi Malam Ismail Yusuf, hafizahullah wa ra'ahu, Saidi Malam Salih, hafizahullah wa ra'ahu, da sarkin Matsango Malam Isa Hamza, hafizahullah wa ra'ahu, da kuma Saidi Malam Adamu Shaibatul Hamdi, hafizahullah wa ra'ahu, sai kuma shugaban makarantar, wato a wadda muke cikin farfajiyarta, shine Saidi Malam Yusufun Nabahani Muhammad, wato da kuma sauran jagorori da malamai da iyayenmu mata masoya shugaban halittar Allah baki ɗaya, ina gaishe ku. Ga murabbi Saidi Abdulbaki, ga Saidi Malam Muhammad Mubarak, dukkan ku baki ɗaya ina gaishe ku, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa, mun taru ne a wannan dare a cikin farfajiyar wannan makaranta, wato domin farin ciki da godiya da soyayya da murna da jin daɗi da annashuwa da kuma karsashi, domin tunawa da ambatan haihuwar hasken haske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin kiraza, shugaban kowa,
Sallallahu alaihi wasallam.
madadin kowa, ni'imar kowa, rahamar kowa, tallafin kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi wanda yake Balarabe, ba Quraishi, ba Hashimin dangi, Makki kuma Madani, Abdahi Tihami kuma Zamzami Rabbani,
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shine tauraron sunayen Allah, watan sifofi, ranar zati wadda ba ta faɗuwa ko dare yayi. Afalat shumusul awwalina wa shamsuna abadan ala falakil ula la tagaru. Yan uwa, duk wanda kaga baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi yasa kansa ba, mummunar kaddara ce ta biyo ta kanshi. Amma wallahi ba ya ko shedan da an ba shi zabi a hannu, wallahi ba zai gaba da shi ba, domin annabi kowace irin zuciya tana ƙaunar shi, sai dai kaddara baka ta masifa da annoba in ta biyo ta kan mutum ba yadda zai. Shi ne fa haske wanda ya zo mana da shiriya da addini na gaskiya da littafin da yake bayanin halal da haram. Allah yana gaya mana, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi wanda yake bayani akan halal da haram. Don haka muna gode wa Allah subhanahu wataala a bisa shiryar da mu da zuwa ga wannan haske da falala da karamci da mashi'a. Domin bawa ya ga hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bi, har ya shiryantu, to wannan babu wayau, ba ilimi, ba shekaru, babu ƙarfi, sai dai falala da rahama. Don haka Allah yake cewa ya hadillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda iso zuwa ga haskensa. Wane ne hasken Allah? Muhammadur Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shi yasa mawaki ke cewa wai law absara shaytanu Dal'ata nurihi fi wajhi Adama kana awwala man sajad. Aw law ra'a an-Numruzu nuru jamalihi abadal jalili ma'al khalili wa ma anad. Lakin jamalullahi jalla fala yura illa bi taksisin min Allah samad. Ba wani wayo. Wallahi shedan kansa da ya ga hasken da yawa Annabi Adamu sujada. Dan haka muna gode wa Allah subhanahu wataala a bisa shiryar da mu da ya yi zuwa ga wannan haske a wanda yake na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yan uwa, mun taru ne don mu gode wa Allah a bisa ni'imar samuwar wannan annabi wanda yake shugaba, wanda hatta tsarki ba dan shi ba da ba mu iya ba, wanka ba dan shi ba da ba mu iya ba, alula ba dan shi ba da ba mu iya ba, sallah ba dan shi ba da ba mu iya ba, azumi ba dan shi ba da ba mu iya ba, zakka, hajji, tilawan alkur'ani da ba dan shi ba da ba mu iya ba, tausayin almajirai, tausayin marayu, tausayin talakawa da gajiyayyu ba dan shi ba da ba mu iya ba, kunya da ba dan shi ba da ba mu da ita kwata-kwata. Domin kamun bayyanarsa Ka'aban ma tsirara ake kewaya ta. Maza za su zo su tube su kewaya ta, da daddare mata su ma su tube su kewaya ta. Zuwansa ne ya sa har kake jin abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Da bai same ka ba da baka san abin da ya dace ba. Wallahi, wallahi, samuwarsa ita ta sa ake gane abu kaza ya dace, abu kaza bai dace. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana: washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in har kun kasance Allah shi kaɗai kuke bauta masa. Amma fa ba dole ba ne. Faman shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Wanda ya gode dan kansa, wanda bai gode ba dan kansa. Allah mawadaci. Jibril ya gode mishi, Mika'ilu ma ya gode mishi, Israfilu ma ya gode mishi, Azra'ilu ya gode mishi, Annabi Adamu ya gode mishi, Annabi Nuhu ya gode mishi, Annabi Ibrahim ya gode mishi, Annabi Musa ya gode mishi, Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam sun gode masa, ballantana wanda shine godiyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunansa Muhammadu. Wai na cewa wai ala ta'jabuna kayfa yasrifu Allahu anni shatmi Quraish wala ani yashtumuna muzammaman wa yal'anuna muzammaman wa ana Muhammad. Wai ku ba kwa mamaki yadda Allah ke juyar mini da dariyar kiyayya da zagi da kyarar Qurayshawa da tsinuwarsu da zaginsu? Suna zagin abin zargi, suna kyarar abin zargi, alhali ni kuma sunana ma abin yabo. Sunan Allah Mahmudu, shi kuma sunansa Muhammadu. Wa shakka lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka muke taruwa mu yi godiya. Ko ina ka je, in zaka ga godiya ɗaya zaka ganta, kuma godiya kala uku ce: shukurul lisan, shukurul arkan, shukurul janan. Shukurul lisan shine at-tahaddusu bin ni'am. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya ni'imta ka da ita, ka zantar da ita. Kana iya ka zauna ka dinga ba da labari, wallahi kai mai kuɗi ne, miloniya ne, kana da kamfani a America, a Ingila, a Faransa, a Japan, a China. Wannan ganin daman ka ne, godiya ne. In ka ga dama ka ce kai sarki ne, kana mulki, Bakin iyakar ƙasarka daga wuri kaza zuwa wuri kaza. In ka ga dama kai alfahari, ka yi godiya, kai malami ne, ka haddace Alkur'ani, ka haddace Bukhari da Muslim, ka haddace Muwadda, ka haddace, ka haddace, ka haddace. To mu ma mun taru muna godiya da abin da Allah ya bamu, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya je alfahari da abin da ya samu. Ya alfahari da kudinka, kai ma ya alfahari da mulkinka, kai ma ya alfahari da karatunka. Mu ko muna alfahari da shugaban halitta. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace jama'a tana farin ciki ne da abin da yake hannunta, abin da ta samu. To mu abin da muka samu shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine manzo Allah. Shehu ya ga mana fa ma sa'ida sudanu illa bi hubbi. Kuma godiya ta biyu ita ce shukurul arkan, shine i'malu ala Dawuda shukura. Ku yi aiki ya ku gidan iyalan gidan Annabi Dawudu saboda godiya. Wato ita wannan godiya tana da bambanci da waccan. Wancan hamdul lugawi, wannan hamdul istilahi. Alhamdul lugawi shine as-sana'u bil jamil ta'ziman lil musamma zil jalal wal ikram. Hamdul istilahi shine muqabalatun ni'mati bid da'a dunal ma'asiya. Godiya ta ƙarshe ita ce shukurul janan, godiyan zuciya, shine wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To ba inda zaka je ka ga waɗannan godiyan kala uku a wuri guda sai wurin maulidi. Yanzu kaga mu muna shukurul lisan, ina faɗin fada'ilu da darajoji da Allah subhanahu wataala ya ba shugaban halitta gwargwadon abin da muka sani. Shukurul arkan shine shi shugaban wannan makaranta Saidi Malam Yusufa Azare yake yi da shi da almajiran shi. Sun zo sun kafa wannan rumfuna, kana kallon rumfunan ma ka san masu tsada ne. Suka zo suka kafa kujeru farare, suka kunna fitilu, wai fitilun ma ba su isa ba, bayan mun zo aka kawo su dogaye ne, ga su nan aka sake tashin su. Wai dai a dai haska dai a sani cewa fa farin ciki ake da shugaban halitta. To in ka waiwaya can ko wurin su Honorable Kadi, su Arama, shi Malam Bashir, su Da'iratul Kubra, sai kaga su kuma suna shukurul janani, godiyan zuciya. Mu nan muna godiyan harshe, masu shirya maulidi suna godiyan gaɓoɓi, suna ta ƙoƙari su faranta wa baƙi, su kuma baƙi suna shukurul janani, suna zaune suna zuciyarsu tana ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. ‘Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi sallama shine gundarin rahmar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ji ko?
Na'am shi.
In ka bi rahmatu, ina za ta kai ka? Wurin Rahmanu. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Tambayi wanda ya san shi ka sha labari. Allah subhanahu wataala yana gaya masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ma yana cewa ya ayyuhan nasu inna ma ana rahmatun muhdat. Ya ku jama'ar mutane, kadai dai ku sani cewa ni rahama ce kyauta daga Allah zuwa gare ku. Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Imamun Nasbi, Allah ya kara mar yadda, ya ce bari ku ji yadda Allah ya halicci gaba gaba na manzan Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ku sani Allah ya halicci kokon kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne min albarakati, daga albarka. Ya halicci ƙwayoyin idanuwansa guda biyu min alhaya'i, daga kunya. Ya halicci kunnuwansa guda biyu min algirati, daga kishi. Ya halicci harshensa min zikiri. In ka ga harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai ya ce la ilaha illallah ko subhanallah ko Allah, a'a, harshen shi shine azzikru, shine azzikru.
Shine zaka ji yana cewa lisani wa qalbi dara zikru Muhammadin wa man haluhu hali madad dari yashmahu, fa inna qarina al-mar'i haqqan habibuhu walau kana bu'dun bayna zayn fayufsahu, wa inna ilaha al-khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu, kaza da'atul hadi ka da'ati rabbih wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musrihu, faman baya al-muqtara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahi al-arshi zalika ashmahu, kafani widadul khatmi daha Muhammadin mawaddatuhu indi min as-sulmi arsahu. Dan haka wartubatu kullil mali ila kasiratun an idraki ma indi fasabki yarsahu, fa baini wa bainal mali hina sarabikhun wa urun fama jibat liman yasarba. Wani ya isa ya amsa, wani ya faɗi irin wannan. Dan haka Allah ya halicci labban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na sama da na ƙasa minat tasbihi. Subhanallah, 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 subhanallah. Daga nan Allah ya halicci labbansa. Sannan Allah ya halicci fuskan nan tashi mai haske minar riba, daga yadda da kaddara Allah. Duk abin da annabi ya gani ya yadda, mai daɗi ne ko mara daɗi ya yadda. Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci ƙirjinsa minal ikhlas, daga yin aiki dan Allah. Allah subhanahu wataala ya halicci zuciyarsa minar rahmati, daga tausayi. Allah subhanahu wataala ya halicci tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama minash shafaqati, daga sassauci. Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci tafukan hannayensa guda biyu minal ƙarami, daga karamci. Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci gasun jikinsa min nabatil janna, daga ciyayin aljanna. Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci miyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin bakinsa daga zuma na aljanna. Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci naman jikinsa daga kafur na aljanna. Shi yasa in yi zufa sai ka ji kamshi, dan can cikin ma kamshi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci haƙoransa daga albarka, ƙafafuwansa daga tafwidi, mai da lamarinsa ga Allah. Sannan ya halicci dantsansa na dama da hagu minar kuwati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da duk halitta Allah za su taru, shi kadai sai ya kai kowa ƙasa. Allah ma baka ji ba, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa galus alaihim. Duk wanda ka gani ya je yaƙi raka annabi, amma annabi shi kadai aka ce je. Da an san ba zai iya ba za a ce je. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An san zai iya ne. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka lokacin da Allah subhanahu wataala ya kammala halittarsa gaba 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 gaba, shikenan sai ya cura shi daga haske, sai ya kawo shi duniya. Sai ce hazihi hadiyatun minni ilaikum fa'rifu qadraha waqiruha wa azimuha. Ga kyauta nan daga gare ni, ni Ubangiji, zuwa gare ku, ku bayi. Wannan kyauta ku girmama ta, ku mutunta ta, ku kambama ta, ku ƙasaita ta, ku kiyaye ta. Shine muke kiyaye ta. Shi yana cewa bihi zinatul hadaratu waqir wa azima. Wai yaya duniya take ne kafin ya zo? Dan ka san aikin da yi. Ya duniyar take? Duniyar kanta wari take, kuma kuka take. A ci mushi, a sha jini, ba mutunci, ba kunya, ba tsoron Allah. Masu bautar duwatsu na yi a wani gefe, masu bautar rana suna yi a wani gefe, masu bautar wata suna yi a wani gefe, masu bautar taurari su ma suna yi a wani gefe, masu bautar ruwa daban, masu bautar wuta daban.
Masu bautar waɗansu dabbobi daban, akwai masu bautar shanu. In suka ji labari an yanka saniya, sai sun yi wata ba su yi bacci ba, suna kuka. Eh, an yanka Ubangiji. Haka duniya take. Waɗansu ma dabino suke hawa su je su tsuntsunko, su tara, a cura, su ba matansu, a dake, a cura, a yi gunki. Shine Allah.
Allah.
Amma shi ba a bauta mai a gida fa. Shi wannan Allah na dabino, sai dai za a je Sham fatauci, to sai a saka shi a jaka, saboda gunkin gida ba zai ɗauku ba, yayi nauyi. Saboda haka ana tafi ana bauta, ana tafi ana bauta. Idan aka yi rashin sa'a fa, guziri ya ƙare, Ubangiji ya shiga uku.
Subhanallah. Allah.
Tun ana bauta masa cikin mutunci, ƙarshe sai a ɗauko shi, ce to Ubangiji, guziri fa ya ƙare, ɗan garin kwaki da aka taho da shi wallahi ya ƙare. Saboda haka ana neman afuwa, sai a kama hannun a balle, sai a jefa a baki. Idan aka ci gaba da tafiya, yunwa ta sake dawowa, sai a sake dawowa, sai a sake ɓallan ƙafafuwan a jefa a baki. Kai, idan fa yunwa ta ci ta ci, ba abin, sai a ce Ubangiji afuwa, sai a ɗauke shi gaba ɗaya kawai a lankwame. Kuma gobe a yi wani. Shaidan yana ta wasa da ƙwaƙwalwar mutane. Allahn da zai taimake ka, kai kake taimakon shi. Mutum zai aje gunkinsa a gida, yana kasuwa, za a ce gidansa ya yi gobara, ya rugo a guje, ina Ubangiji, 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 sai zai ɗauke Ubangiji. Kai da Ubangiji zai ɗauke ka, kai kake ɗauke shi. Haka ba ake. Haka annabi ya zo ya samu duniya. Sai alfahari da iyaye da kakanni, ba rubutu, ba karatu, ba mutunci, sannan mata ba su da kima. Idan mutum ya haifi ɗiya mace, to ya yi abin kunya, an dinga mai habaici kenan. Da ya to sai a fara, ga mutumin nan fa, ga mutumin nan, ga mutumin nan. Wanda yake bako wani ce lafiya, ce ma mai haihuwa, ma haifa masa mace, sai a bushe da dariya. Dan haka ma idan mutum yana da mata tana da ciki, sai ya tafi daji, sai ya ce to idan ta haihu a zo a gaya mu. In fa aka tashi tura wanda zai je ya faɗa, in mace ta haifa sai dai a tura jarumi, dan ba haka ba a can zai kashe shi ya binne. Idan aka zo daga nesa za a ce ta haihu, me aka samu? Sai nan da kafa wando, mace ta haifa, sai ya ruga kamun ya da shi ya shiga gari. Shine wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu bit turab ala sa'a ma yahkum. Idan ta fara girma sai ya ja ta kamar za su je anguwa, da an je bayan gari sai ya tona rami ya jefa ta yi binne. Sannan idan uba ya mutu, ɗansa babba shi zai gaji komai. In ya gaji dukiya, ya gaji raƙuma, ya gaji gonaki, sai ya duba matan uban ma, in ya ga mai ɗan dama-dama sai ya jefa mata mayafi. Duk matar da ta ga an jefa mata mayafi, to shikenan sauran an sallame su, ita kuma za ta zauna a ci gaba. Haka faki, haka annabi ya zo ya samu duniya. In mutum bai da ƙarfi, bai da gata, sai a kashe shi, a kwashe dukiyar shi. Sannan ga waɗansu ƙasaitattun bokaye manya a duniya lokacin, su suke faɗa a ji. Duk abin da ake nema a wurinsu ake ji. Su kansu irin halittar da Allah ya musu, yadda ka san aljanu haka suke. Bokaye ne kuma. Na farko akwai bokan da ake kiransa wato Rabi'u ibn Rabi'a. Rabi'u ibn Rabi'a ibn Mazina ibn Gassar. Shi wannan bokan babu kashi a jikinsa banda kokon kanshi, ko ina nama ne. Don haka ma nan naɗe shi ake kamar tabarma. Kuma kullum awa ɗaya ke bacci. Kullum awa ɗaya ke bacci.
Da safe yake bacci awa ɗaya. Dama idan rana ta faɗi sai a ɗauko shi, sai a je a ɗora shi a saman duwatsu, sai a shimfiɗe shi. Shi kuma zai dinga walƙata idanuwa, yana kallon aljanu suna zirga-zirga, yana kallon taurari, yana samo labarai. In gari ya waye sai ya kwanta, za a nannaɗe shi, sai a zo a shimfiɗe shi ya yi bacci. To da ya farka, sarakunan duniya, matsafa da bokaye sai su ta zuwa neman labari. Gari kaza za a yi kaza, gari kaza za a yi kaza, za a haifi wani yaro mai kaza, za a haifi wani kaza zai mutu, abu kaza zai faru. Haka ake ta yi. Shi kuma ɗaya bokan ana kiransa Shukku ibn Bahila ibn Badir al-Yamani. Shi rabin mutum ne, komai nashi rabi ne, idansa ɗaya, kunnensa ɗaya, hannunsa ɗaya, ƙafarsa ma ɗaya. Kaga wannan ma aljani ne shi ma. So haka suke, a wurinsu ake samun labari. Lokacin da aka ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mala'iku suka jejjefe su, aljanu duk suka rushe, su ma bokaye ƙaryarsu ta ƙare. Shikenan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kusanto. Shine mawaki ke faɗi: ba'ad li maulidihi al-afaq wa tasalat bushra al-hawatif fil ishraqi wat tafali wa sarhi kisra tada'a min qawaidihi wa qadda munkasra al-arja'i zamayli wa naru Farisa lam tuqad wa ma khamidat min alfi amin wa nahru al-qaumi lam yasili kharra li maulidihi al-awsana wa ba'sat sawaqib shubi tarmil jinna bishu'ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta Allah baki, shine shugaban mutane. Mutane kuma su ne shugabannin halittu baki ɗaya. Larabawa kuma su ne shugabannin mutane. Ƙuraishawa su ne shugabannin Larabawa. Banu Hashim su ne shugabannin Ƙuraishawa. Sayyidul Wujudi shine shugaban Banu Hashim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka Imamul Baihaqi ya rawaito a cikin Dalailun Nubuwa, da Tirmizi ya kyautata shi, daga Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: inna Allah khalaqal khalqa faj'alani min khairihim, thumma takhayyara al-qaba'il faj'alani min khairi qabilatin, thumma takhayyara al-buyut faj'alani min khairi buyutihim, fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita. Allah ya halicci halittu, yayi mala'iku, yayi aljanu, yayi mutane, sai ya zaɓi mutane. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ko kuma wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Sannan a cikin mutane din sai ya zaɓi Larabawa, a cikin Larabawa sai ya zaɓi Ƙuraishawa, a cikin Ƙuraishawa sai ya zaɓi Banu Hashim, a Banu Hashim sai ya zaɓe ni, in ji manzo Allah. So laka ruhi na ya fi ruhin kowa, gidanmu ya fi gidan kowa. Don haka mala'ika Jibrilu alaihi salam yake cewa: qallabtu mashaariqal ardi wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammad wa lam ara bani abin afdala min Bani Hashim. Na karaɗe gabashin duniya da yammacin ta kakaf, ba mutumin da ban gani ba wallahi. In ulul azmi ne kai, in manzo ne, in annabi ne kai, in waliyi ne kai, in kudubi ne, in fardi ne, in jami'i ne, in siddiqi ne, babu mutumin da ban gani ba, in ji Jibril. Ya ce amma wallahi idona bai ga irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na ga ƙabilu, na ga dangogi iri daban-daban, amma ban taɓa ganin dangi irin Banu Hashim. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai hatta zamani ma ba zamani irin nashi. Yana cewa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi ko minhu. Yana cewa khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Shi Ibrahim ya ce sadaqata ya Rasulullah, zamanu rasulillahi khairu zamani wa daibata khairul khalqi khairu makani. Komai na annabi ya fi na kowa, zamaninsa ya fi kowane zamani, har rantsuwa Allah ya zamanin, wal asri innal insana lafi khusr. Sannan garinsa ya fi kowane gari, shine garin Makka. Wattini wazaitun wa turi sinin wa hazal baladil amin.
Sannan iyayensa sun fi iyayen kowa. Allah yana gaya masa wa taqallubaka fis sajidin. Duk jujjuyawa da kake a cikin masu sujada ga Allah kake juyawa. Duk kwance da kai a cikin wato mahaifar mata tsarkaka kake juyawa. Min nabiyyin ila nabiyyin wa min waliyin ila waliyin hatta akhrajaka Allahu nabiyyan mursalan khatiman. Maguzawa ƙazanta ne. Allah yana gaya mana innamal mushrikuna najasun. Kadai dai ku sani maguzawa ƙazanta ne. Ya Allah zai ɗauki tsarkin tsarki, hasken haske, shugaban shugabanni ya saka a cikin ƙazanta? Allah da kanshi. Annabi fa da Alƙur'ani mashigarsu guda ne, mafitarsu guda. Annabi kitabullahi annabiq, wannan Alƙur'ani mai falle falle kitabullahi as-samit. Shi yasa dukkan sunansu azzikiru. Sunan Alƙur'ani azzikiru, sunan la ilaha illallah azzikiru, sunan Muhammadur Rasulullahi azzikiru. Amma kuma wani abin alfahari, idan ka riƙe Alƙur'ani ba Muhammadun Rasulullahi, ba zikiri kai ba, wallahi ba yabo kai ba, zagi kai Allah. Sannan idan ka ce la ilaha illallah babu Muhammadun Rasulullahi, shi ma baka musulunta ba. Amma shi kaɗai in ka faɗa ka yi sauran duka.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa kamar yadda Wasila ibn al-Asqai ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Dan haka shine akhramu khalqillah,
Sallallahu alaihi wasallam.
shine a'azzu khalqillah, shine a'la khalqillah, shine ajmalu khalqillah, shine mafi kwarjinin halitta Allah. Ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa adalci, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa sassauci, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa juriya, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa jarumtaka, ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa martaba da daraja da asali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana faɗa yana cewa maftarqan nasu firqatai illa ja'alani Allahu min khairihima fa ukhrijtu min bayni abawayya falam yasibni min ahli al-jahiliyyati shay min ladun adama hatta intahaitu ila abi wa ummi. Yace wato makurdai ko dangi biyu ba su taɓa rabuwa ba sai face na zama ni ne mafi alkhairinsu. Na fito daga iyaye tsarkaka tun daga Adamu har zuwa Abdullahi, tun daga Hawwa'u har zuwa Aminatu, ba ɓarawo, ba maguji, ba magujiya, ba mazinaci, ba mazinaciya, har sai da na sauka a wannan duniya. Fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine mawaki ke cewa tana kala Ahmadu nuran aziman tala ala fi jibahi sajidina taqallaba fihi muqarnan faqarnan ila an jaa khairal mursalina.
Sallallahu
Yana cewa laysa fi aba'i millatun adama sifahun bal kulluha nikah. A cikin iyayena ba mazinaci, ba mazinaciya, ba maguje, babu ba magujiya, tun daga Adamu har zuwa Hawwa. Waɗannan hadisai su suke nuna cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya fito daga iyaye masu kaɗaita Allah. Don haka zancen wani malami kada ya yaudare ka. Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib yana masa kirari a gabansa, yake ce masa tunqalu min salibin ila rahimin iza ma ba alamun ba da dabaku hatta tawa baitukal muhaimin min kindifa aliya atata hannu daku wa anta Lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq, fa nahnu fi zaka diyai wa fi zalika diyai wa fi nuri wa subul rashadi nakhtariqu. Dan haka Ibn al-Kalbi yana cewa katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallam 500 ummin, amma fama wajadtu fihinna Sepahan wala shay'an mimma kana alaihi al-jahiliyya. Na rubuta iyayen annabi mata daidai har 500, amma wallahi ban ci karo da bamagujiya ko ɗaya ba, ban ci karo da mazinaciya ko ɗaya ba, ban ci karo da ƴar caca ko ɓarauniya ko ɗaya ba, dukkan su tsarkaka ne. Shine Allah ce ƙwarai kuwa, laqad ja'akum rasulun min anfasikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfasikum, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Lam tazal fi dama'iril kawn tuktaru lakal ummahatu wal aba'u. Allah ya halicce shi daga haskensa, ya sanya shi mahallin dubansa, sai ya zamanto biyayya ga annabi biyayya ne ga Allah. Wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Sannan saban annabi saban Allah ne. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, yaƙar annabi yaƙar Ubangiji ne. Yuharibuna Allah wa rasulahu, cappa ga annabi cappa ne ga Allah. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama komai nashi na daban ne. Allah subhanahu wataala ya girmama 'yan adam ne saboda shi, ba dan mu ba. Shi dan adam ma in ka kalle shi Muhammadu zaka ga kansa mimun, hannunsa ha'un, cikinsa mimun, ƙafafuwansa dalu. Hatta a wurin wahayi annabi ya bambanta da sauran annaba baki da. Allah subhanahu wataala ya zaɓi annabawa su 124,400, sannan sai ya zaɓi manzanni 313. Ɓangaren annabawa sai ce wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. Ɓangaren manzanni sai ce tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Ɓangaren ulul azmi sai ce wa minka kawai, wa minka, sannan wa min nuhin, sannan aka ambato sauran, kuma shine ƙarshen su. Dan haka idan ka duba zaka ga yadda Allah ke girmama shi a cikin Alƙur'ani, har koya mana yadda za mu riƙa magana da shi ma Allah yake. Kaga kamata yi annabi ne zai koya mana yadda za mu riƙa magana da Allah, ya ce kun ga in kun zo sallah ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. In kun je lahira Allah tabaraka ta'ala zai magana da ku ga, amma Allah da kansa ne ke ta kai ni na halicce shi, amma ni ma bana kiran sunan shi. Da Allah ka ji girma. Ba mahalukin da bana kiran sunan shi, ba sayyidi, ba malam, ba. Na'am. Kowane annabi Allah subhanahu wataala ambatan sunan sa yake. Zaka ji yana cewa ya Adamu an bi bi asma'i, ya Nuhu bi salamin minna barakatin alayka, ya Ibrahimu a'rid ana haza, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Zakariya'u inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. Amma Alqur'ani ba ya Muhammadu ko ɗaya, sai dai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, sai Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Amma Allah subhanahu wataala ya ambaci sunansa kamar sau huɗu saboda me? Kar munafikai su ce Alqur'anin ma ba nashi ba ne. Kaga ba sunansa ko ɗaya. Ga sunan Ibrahimu, ga sunan Musa, ga Daudu, ga Sulaimanu, ga Shu'aibu, ga Salihu, ga wani, ga wani, watakila ma nasu ne ya ɗauko ya haɗe-haɗe ya ce nashi. To sai Allah ya ambace shi a wurare wato kamar guda huɗu. Allah subhanahu wataala yana cewa Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin. Sannan yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sannan yana cewa wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah, da sauran wurare. To sannan hatta wurin wahayi, yan uwa, hatta wurin wahayi Allah ya nuna matsayin annabi daban da nasu. Mala'ika Jibrilu ya sauko wa Annabi Adamu bayan an sauko da shi duniya so 120, kuma annabi Adam ya fi shekara 1000 a rayuwar shi, amma so 120 mala'ika Jibrilu ya zo masa. Ya zo wa annabi Idrisu so 4, ya zo wa annabi Nuhu so 50, alhali annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi, amma so 50 Jibrilu ya zo wurinsa. Ya zo Annabi Ibrahim so 42, ya zo Annabi Musa so 40, a wata riwaya so 400, annabi Isa so 10, annabi Ayyuba so 3, Annabi Yusuf so 3, annabi Yaqubu so 4, annabi Ishaku so 4, amma annabi namu sallallahu alaihi wasallama sai da Jibril ya sako masa so 120,000. Kaga kwata-kwata ma baka haɗawa. Fakana imamul kulli lil kulli qa'idan fa minhu jami'an ma ila rusuli qad yuza. Dan haka za mu dakata, ba za mu tsawaita magana ta yawa ba. A wannan makaranta ta shi dan uwanmu sai shi Malam Yusuf Azare, Allah ya kara mata albarka. Allah ya sa a yayi hafizan Alkur'ani da yawa a cikinta. Allah ya sa a yayi daktoci da yawa da profesoshi da yawa, a samu alƙalai a cikinta, a sami injiniyoyi da yawa a cikinta, a samu likitoci, a samu 'yan sanda, a samu sojoji, customs, immigration, a samu 'yan kasuwa, a samu manya-manyan malamai na tafsirin Alkur'ani da gwanayen Alkur'ani, a samu manyan waliyai a cikin wannan makaranta, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A karanta.
روضة الهادي نبينا هيئت للمتقين، كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد. حبه عين الكمال، جاهه عال وغالي، صحبه خير الرجال، بايعه الهادي محمد. وجهه فاق البدور، زاده المولى سرورا، قد بدا في الكون نورا قبل خلق الله محمد. حبه فرض وحتم، مدحه خير وغنم، ليس ياتي القلب هم للذي يهوى محمد. بار حلم الله أحمد، كل من يلقاه يسعد، حوضه صافي المبرد للذي يعشق محمد. يفتح الله العوالم بإمام للمكارم، لجميع الرسل خاتم الحبيب مولاي محمد. خير خلق الله طه، مثل شمس في ضحاها، هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد. صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي
محمد. صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها. خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها. هذه الدنيا نراها، هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
أما أكحل العينين أدعاج نوره المحبوب أبلج. أكحل العينين أدعاج نوره المحبوب أبلج. أشنب الأسنان أفلج، أشنب الأسنان أفلج، فاق رسل الله محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
وجهه يا ناس نائر سيدي مولى البشائر. وجهه يا ناس نائر سيدي مولى البشائر. ذكرنا نور البصائر، ذكرنا نور البصائر، اسمه الهادي محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي
محمد. مرحبا يا مصطفانا، حبك الغالي أتانا. مرحبا يا مصطفانا، حبك الغالي أتانا. من بعيد قد دعانا، من بعيد قد دعانا، للحبيب مولاي محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي
محمد. حسنه للبدر أخجل وبه غيب تنزل. حسنه للبدر أخجل وبه غيب تنزل. وجموع الكفر أبطل، وجموع الكفر أبطل، عزم مولانا محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
هذه الخضراء تزهر نورها للعقل يبهر. هذه الخضراء تظهر نورها للعقل يبهر. عند رؤيا تعدر، عند رؤيا تعدر، دمع من يعشق محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
ما كل من زار المقام فالنبي رد السلام. كل من زار المقام فالنبي رد السلام. يعرف الخلق تماما، يعرف الخلق تماما، بشروا زوار محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولاي محمد.
أين أصحاب الكمال، أين سادات الرجال؟ أين أصحاب الكمال، أين سادات الرجال؟ أنفقوا من خير مال، أنفقوا من خير مال، قاصد المولى محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولي محمد.
ما صلوات طيبات زاكيات ناميات، صلوات طيبات زاكيات ناميات، غاليات دائمات، غاليات دائمات للحبيب مولي محمد.
صلوات طيبات للحبيب مولي محمد.
أما صلوات طيبات للحبيب مولي محمد. Garin babbar sallah.
Sai muraya daren sallah.
Sallah.
Sai muraya daren sallah.
Sallah.
Maulidan manzan Allah. Eh, yau daren babbar sallah. Ku amshi to. Haihuwar manzan Allah. Eh, sai muraya daren sallah. Maulidan manzan Allah. Eh, yau daren babbar sallah. Haihuwar manzan Allah. To, eh, to fa na ci bismillah. Na kira sunan Allah. Idan ya gyara ma'amila. Lallai yau daren babbar sallah. Eh, haihuwar manzan Allah. Amshi. Eh, ya ta'ala mai iko. Kai ba shi dokan fifiko. Ai ba abokin gamgamu ko. Manzan mu shi karansa ya kai tsaiko. Shi ne shugaban bayan Allah. Lallai na yi salati a dominsa. Har da gaisuwa bisa alansa. Lallai ta gama da abokansa. E, tarsashin matayensa. Zai faɗi. Su kuɗiyar manzan Allah. To, ‘yan uwa bayan wannan, e, ɗan abin da na kawa nan sallah, e, ga bayani mu ji wannan. E, dai nufi na yau ɗin nan, shi ne ambatan manzan Allah. E, mun taƙa baban Kasim sallallahu sidi jikan Ibrahim. Wallahi ba ya kai abani Hashim. Aya mahaifin Ibrahim. Ka fi kowa gun a kowaye. Eh, ya rabbana da tsirarka. Kunwa kun Muhammadu manzanka. Al-Mustafa zababbanka. Wanda ka bai yarda ka so. Hai so da ƙauna duk jumla. Eh, yanzu ba da daɗe. Eh, so nake yi in duba. Lahi ba ni sunai kankan ba. Dan me? Dan biyayya da muhabba. Eh, za na gaida gwanin sallah. Eh, gaskiya ba ƙarya ba. Kai ba ai sai an saba. Ai ba ina ziga kaina ba. Lallai ban nufin alfahari ba. Menene godiya na yi wa Allah. Eh, kai to Allah Na tuba. Eh, laifukana na duba. Lallai sun yawaita ƙwarai har ba zan iya na kiyaye ba. Eh, ya maƙage na Allah. Eh, na yi roƙo ya Rabba sana. Eh, tunda na ce na tuba. A bani khairi da ijaba. Dan wa dan Abubakari Garba. Shi ne sahibin manzan Allah. Eh, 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 mata ala khallaqu. Ai gani na zama mallaku. Har na zamanto mushtaqu. Gunwa gun sahabi Faruku. Umarun manzan Allah. Eh, ya shugabana Usmanu. Sayyidi da Affanu. Kai wanda ka iya. Mai karatun Qur'anu. Kuma mai yawan hasken deno wal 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 mai yawan sujadar sallah. Eh, ya Rabbana kai ne hayyo. Kar ka samu cikin gayyo. Dan ma'aikinka na biyu. Eh, har abokin Saliyu Haidar. Dan uwan manzan Allah. Eh, masu baiwa ba illa. Kai masu haske ya fitila wal wal masu gyara ma'amila. Eh, masu girma gun Allah sai Tijana Abul Faida. Dan Muhammadu mai shiriya. Shi ya samu akan hanya. Wacce ba a jayayya. Eh, sai biya, sai soyayya. Sai mai sai zumunci dan Allah. Eh, Shehu Abil Abbasi. Masu yaye ilbasi. Eh, masu bautar ƙudusi. Shugaba da nibarasi kaji. Ɗan gidan manzan Allah. Oh ya let's go. Shugaba Ibrahimu, yes. Shugaba Ibrahimu, yes. Shugaba Ibrahimu, yes. Kaulahi ke raida mu. Shi ya ɗau daga nauyin mu. Kai za shi ja mu shi kakkai mu har gaban manzan Allah. Eh, ya Imam mu ne naka Mansur, ya Imam mu ne naka Mansur, ya Imam kai ne namu. Eh, namu ne kai ba shaka. Eh, ga mutsundum, ga mutsundum, ga mutsundum halararka. Eh, ya Shehu ba mu fuyo danka. Eh, shan suke warke illa. Eh, ƙoƙari zan daɗa hema. Oh, ɗan uwa na ga alama. Lallai ga madafa na kama. Tunda na so Barhama. Tunda mun so Barhama. Tunda kun so Barhama. Kuma san ƙwarai domin Allah. Eh, nan maraya har ƙauye.
Ai ba abin da ya ka tauye sallah. Eh, ga magana mai kaye, o o o o o o, yau hijabi an yaye, yau hijabi an yaye, yau hijabi ya ɓarke, yau hijabin ya ƙone. Me rage? Ga mu ga manzan Allah. Eh, yau hijabi an yaye, oho, ga mu ga manzan Allah sallah. Eh, yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah sallallahu, ga mu ga manzan Allah sallallahu.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah. Waccan ta fi ƙarfi, eh. Waccan ta fi ƙarfi.
Allah.
Ta fi ƙarfi. Wannan ya abin yake?
Eh, ka ja shi sama, to makala shi nan za ka ji. Yawo, shi ma wannan sai ka ja shi.
Shi wannan ya dai ya miƙe.
Shi kuma ta cikin nan. Hangin ɗin shi ake. Yawo, kaza.
Ya kama.
To alhamdulillah, Allah ya maimaita mana.
Amin.
‘Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu haka kawai ba. Ba sallah da azumi da karatun Alkur'ani kawai ya koya mana ba. Hatta yadda za mu zauna da iyayenmu annabi ya koyar da mu, yadda za mu zauna da matanmu manzo Allah ya koyar da mu, yadda za mu zauna da makwabtanmu manzo Allah ya koyar da mu, hatta yadda ake zama da masoya da yadda ake zama da makiya duka annabi ya koyar. Yana gaya wa sahabbansa wata rana yana cewa da su: la tuballiguni an ashabi illa khaira, fa inni uhibbu an akhruja ilayhim wa ana salimu sadri. Da Allah ku daina kawo min mummunan labari akan mutane na. Idan kuna mu'amala da abokai, ko kuma kai malami ne kana da almajirai, ko shehi ne kai kana da muridai, to kar ka buɗe kunnanka kowa ya dinga kama labarin da ya ga dama. In ba haka ba za a raba ka da mutane da yawa. Kar ku yadda a dinga yawan kawo muku labari akan makwabtanku, kama labari akan yan uwanka, wani ma har akan 'ya'yan shi. Ko ba su yi komai ba. A raba ka da 'ya'yan da ka haifa, a raba ka da masoyanka, a raba ka da aminanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya sahabbai ya ce da Allah ku daina kawo mun mummunan labari akan sahabi na, ko me yayi, ina so in bar duniya bana kin kowa. Sallallahu alaihi wa sallam. Sannan bai rena ƙananan yara. In annabi ya ga ƙaramin yaro sai shafi kanshi, shafa bashi, shafi kumatun shi. Anas dan Malik ya ce wata rana ina ƙarami ya taɓa shafar kumatuna, fa wajadtu liyadihi bardan wariha ka annama akhrajahu min ka annama akhraja min ju'lati attar. Yace sai na ji wani irin sanyi da kamshi kamar annabi ya fito da hannun daga akwakun mai sai da turare. Sannan saboda kyakkyawan mu'amala har dabbobi annabi yana sa musu suna. Jakin shi yana da suna, taguwarsa tana da suna, dokinsa yana da suna, kai hatta ta kubban shi duk ya ba su suna. Haka annabi ke mu'amala da kowa, mu'amala mai daɗi, mu'amala mai kyau. Sannan manzala baya bacci haka kawai sai in baccin ya zo. Dan haka bai dace mutum kawai ya zo ya kwanta ya kashe wuta ya dinga murgine murgine ce wallahi ma baccin ya ki zuwa. To dama wa ce ka nemo shi? Ashe ya kamata ya neme ka. Ina salatul fati ka baro ta? Ɗauka kai ta yi mana. Shi baccin ya zo ku haɗu a hanya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kwanciya rubda ciki. Baya kwanciya rubda ciki. Yana kwanciya ne da kafaɗarsa ta dama ya kalli gabas. Sallallahu alaihi wa sallam. Sannan baya kwanciya in ya ci abincin dare. Yana ce mana mu ma mu daina yin bacci in mun ci abincin dare. Azibu da'amakum wala tanamu fataksuwa qulubakum.
Azibu da'amakum bizikri wala tanamu fataksuwa qulubakum. In kun ci abinci, ku dinga narka shi da zikiri. Kar ka ci abincin dare ka kwanta bacci, sai zuciyarka ta bushe, sai ka ga baka da tausayi, ba imani, kuma kana sallah. So da ka ci abinci sai bacci, baccin ma rubda ciki. Shine zai ga mutum yana mugayen mafarkai marasa kan gado, kuma ya ce an jefe shi. An gane ku? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai bacci, yana yin bacci ne farkon dare, sai ya tashi tsakiyar dare. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya barin fitila a kunne in zai kwanta bacci, yana kashewa. Kuma mu ma ya hana mu barin fitila a kunne, yana cewa iza nimtum fa'atfi'u surajakum fa inna nara aduwwun lakum. In za ku yi bacci, ku dinga kashe fitilunku domin wuta maƙiyar ku ce. Wuta maƙiyar ku ce, kar ku dinga bacci da wuta a kunne. A wata riwaya, la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamuna. Kar ku dinga barin wuta a ɗakunan ku lokacin da za ku yi bacci. Sannan manzo Allah bai so mutum ya kwanta rub da ciki. Sannan annabi bai so a yi bacci da safe kamun keto alfajir, tsakanin asubahi zuwa keto alfajir bai so. Idan aka yi sallah asuba, to ana so ka zauna lazimi. In ka kammala lazimi, ka karanta saifi, karanta hizbul bahari, karanta daurul ala, karanta kanzul auliyai, karanta da'iratul matalib, karanta musabba'atul ashri, karanta asmaul idrisiyya, karanta yaqutatul haqaiq, karanta, karanta, karanta. Shugabanninmu sun zama shugabanni ne da aiki. Mu kuma yanzu muna so mu zama shugabanni ne da maula, da roƙo, da kwaɗayi, da ƙiyayyar juna, da hassada. Su kuma sun zama manya ne da soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ibada, da tsoron Allah, da istiƙama, da san juna, da aiki. Mu kuma yanzu ba aiki, ba cikakkiyar soyayya. Dalilin da yasa shehannanmu suke son junansu, saboda kowannensu annabi ke son gani. Mu kuma ministoci muke son gani. Saboda haka idan ɗaya ya riga ɗaya ganin minista, to ya shiga uku. Sai tabbata da alam tara kaifa. Da Allah mu dawo hayyacinmu. Ka bar wa mutane duniyar su, su ci abin da za su ci a ciki. Ita duniyar nan fa, in ka ba Allah, ita za a koro ta biyo ka wallahi. Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wai lokacin da Allah ya halicci duniya, sai ya ce, "Ya duniya, akhdimi man khadamani, wat'ibi man khadamaki." Ya ke duniya, ki hidimta ma wanda yake hidimta mini, ki wahalar da wanda yake hidimta miki. Shi ne za ka ga ɗan duniya kullum wahala, kullum wahala. Mutumin Allah kuma yana zaune, sai duniya ta zo ce, "Me kawo ki?" Ce, "Wallahi na zo gaishe ka ne." "To ki gaida waɗancan." Shi ne sai ka ga ana raban duniya ga waɗanda suke zaune a wurin. Shi kuma wannan yana binta tana gudu, yana binta tana gudu. Don haka mu dinga kashe wuta idan za mu yi bacci. Sannan idan muka yi sallar asubahi, kar mu koma bacci sai mun yi lazimi. Idan muka kammala lazimi, mu daina yin lazimin minti 30 fa. Mu daina lazimi, lazimi aƙalla awa 1 ne. Awa 1 ne. Ka yi komai dalla-dalla, daki-daki, komai ka faɗe shi. To shine sai kaga kana girma ɗan ɗariƙa. Amma in ba haka ba, sai dai kai ta rikici da mutane akan Salatul Fati, kuma kai ba ka yi. Ku yi ta rikici. Sai an duba a ga ashe gaba ɗaya ma 75 kai. Kai da ake so a ce kayi miliyan kaza ko biliyan kaza. Yanzu ba muna cikin Rabiul Awwal ba? To ana so mutum ya ɗora kansa, Allah ina so ka ƙarfafa ni, ina da niyya a wannan watan zan Salatul Fati miliyan 1. Mu dawo da aikin shugabanninmu irin na da mana, mu dawo da aiki, mu dinga kwana ibada mana, mu dinga kwana sallah. Mu ɗauko Jawahirul Ma'anin nan da ya ƙura, mu goge shi, mu ta dubawa, Mu ga me Shehu Tijani ce, mu ɗauko Kashiful Ilbas, mu dinga dubawa. Salatul Fatihin nan mu kama ta tsakaninmu da kowa, salamu alaikum, ba ka da wani maki, sai dai in shi makin ba zai amsa ba, amma salamu alaikum. Shi je ta zagin sa, kai kai ta Salatul Fatihin ka, ya ta kiyayyarka, ya ta kiyayyarsa, kai ta soyayyarka. Ai zikiri, ai diwani, wani lokaci ai kuka, wani lokaci ai dariya, wani lokaci a natsu ai tafakkuri, wani lokaci ai rawa. Halaye ne zuwa yake. Akwai halin da ana karanta diwani sai dai kuka, akwai halin da ana karanta dariya, akwai halin da ana karantawa shiru, akwai halin da ana karantawa sai a yi ta rangaji. Don haka ba a so mutum ya salla asubahi ya koma bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaksimullahu arzaqal khalaiqi ma baina subhi wa tulu'i shams. Allah yana raba arzikin halitta tsakanin sallar asubahi zuwa hudowar rana. Sannan annabi zai kwanta bacci yana karanta Fatiha da qul huwallahu da Falaki da Nasi. Mu ma mu dinga karanta. Duk sanda manzo Allah zai kwanta bacci yana karanta Fatiha, qul huwallahu, Falaki da Nasi daidai, sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahduruni. Sannan annabi yana son mutumin da yake girmama iyayen shi. Annabi yana son matar da take girmama mijinta. Ba wani matsayi ga yaron da yake zumbura uwarsa baki. Babu wata martaba ko daraja ga yaron da yake murgina ubansa kai. Babu wata daraja ko matsayi ga matar da take zumbura mijinta baki ko take musu da shi, balle ta shaƙe shi. Ta yi asara addininta. Mu girmama iyayenmu, mata kuma su girmama mazajensu. Ko ka san cewa biyayya ga iyaye, musamman mahaifiya, yana janyo Salatul Fati 100 annabi ya zo? Ba ma sai ka yi 1000 ba. Carbin nan mai 1000 a je shi, ɗauko mai 100n nan kawai, ja. In dai uwarka ta yarda da kai, ja 100n kawai, kwanta bacci za ka gan shi. Haka ke ma, in dai har za ki kwanta bacci cikin yaddan mijinki, to yi Salatul Fati. Ke Jauharatul Kamali bakwai, in dai da tsarki, karanta. Yanzu sai ki gan shi, ya sa miki albarka, ya sa wa 'ya'yanki albarka. Amma rashin kunya bai kai mutum ko ina sai nadama. Wallahi, mace mara kunya ba abin da za ta ƙare da shi sai nadama, sai da na sani. Mafi yawancin mazaje mutuwa suke su bar matansu da 'ya'yaye. In kika sa mijinki bakin ciki, to ƙarshe ɗanki sai ya zama ɗan wiwi, shi zai kashe ki, ya sa miki hawan jini da ciwon zuciya, ya rama wa uban shi. Amma in kika yi wa mijinki biyayya, sai ki ga 'ya'yanki duka sun zama salihai. Kina zaune cikin kwanciyar hankali, wanne ya kawo miki gwal, wanne ya kawo miki dala, wanne ya kawo miki shinkafa, wanne ya kawo, haka za su yi ta sai miki gidaje, ki tarabawa, saboda kin wa mijinki biyayya. Ke ma gashi kin haifi 'ya'ya masu biyayya. Don haka 'yan uwa, don Allah mu cire rashin kunya a kanmu. Rashin kunya bai haifar da komai sai da na sani, sai nadama. Duk wanda ya girme ka, kakkare na shi, ko ba musulmi ba ne. Kaga mutum da farfara, girmama shi, alkabiru ne. Don haka Allah ya taimake mu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son zumunci. Kar mu dinga yanke zumuncin mu. Ko kana ɗariƙa, kana da dangi 'yan izala ko 'yan shi'a, ka riƙa zuwa wurin su zumunci. Zumunci. Sai dai Allahumma in a cikinsu akwai wanda yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yake zagin Shehu Tijani, ko yake zagin Shehu Ibrahim, wannan ka yanke alaka da shi, ko da kawunka ne ko baffanka ne. In baba ka ta maka magana akan ka ce a ki yi haƙuri baba, ba zan iya zuwa in gaida mai zagin Annabi ba. Ni na yanke alaka da wannan mutumin tun a duniya, ko a lahira ina gaya wa Allah ban san shi ba. Amma in ba wannan ba ne, dan dai kawai yana dan asuwakin shi, ya bar gemu, ya dan galo, girmama shi.
Sunna ce yake yi wanda ya fahimta, ba zagi ba komai cikin, ka girmama shi. Don haka mu riƙe zumunci kuma mu dinga kula da buƙatun masu buƙatu. In kana da ƙarfi, kana da hali, to kakka bari sai an roƙe ka. Duk mai buƙata biya masa buƙatar shi. Buƙatar nan fa ba sai kuɗi ba. Wani wani abu yake nema a wurin wani bai da hanya, kai kake da hanya, haɗa shi da wancan. Sannan mu dinga tausayawa hatta dabbobi. Ka aje kyanwa a gidanka duk ta rame, baka ba ta abinci. Ka aje kare yana ma gadi, ba abinci. Wasu ba ma karen ba, mai gadi za a aje ba, amma ba a bashi abinci, ba a bashi albashi. Sai a tara, sai a yi wata 6 wai ba a ba mai gadi albashi. Ya kwana baya bacci yana gadin ka, amma wata 6 ba albashi. Wannan zalunci ne, Allah baya so. Sannan manzo Allah yana umarni da a dinga ziyarar ƴan uwa, musamman salihai, ƴan uwa na Allah. Sannan kai kuma idan an zo ziyarar ka, ka girmama wanda ya zo ya ziyarce ka. Kar ka ce ya zo kwaɗayi ko ya zo maula wurinka. A'a, duk mutumin da ya zo wurinka zumunci ya ce dan Allah ya zo ziyara, ka girmama shi. Sannan annabi yana son sakin fuska, yana son sakin fuska, yana son a dinga faɗin magana mai daɗi. Mata su dinga yawan sakan wa mazajen su fuska. Kar ki ga mijinki ya dawo ran shi a ɓace, ke ma ki ɓata ranki. Biki san karatun ba, biki san me ɓata mai rai ba. Ya da gida kamata ya kalle ki ya ji daɗi ya manta abin da ya faru a waje. To ke ma kin ɓata ran, sai ya huce a kanki. A to dama ya shigo a fusace, to kin ƙara mai baƙin ciki da ɓacin rai, sai ya huce a kanki. Kina yin motsi, saki uku, shikenan. Allah ya kiyaye. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu rena iyaye, ya hana rena iyaye. Ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine ma wanda ya zagi iyaye shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu da mu dinga rufa wa juna asiri. Ko kana kin mutum, ko me zai, in ka san sirrin shi ka rabu da shi, kar ka ce komai akan shi, kar ka ce komai akan shi. Mu daina bibiyar al'auran ƴan uwanmu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yuzi jarahu wal yuhsin ilayhi. Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya cuci makwabcinsa, ya riƙa kyautata masa. Don haka a ƙarshe abin da za mu ce shine, samari mu tashi mu nemi ilimi, mu kula da sana'a, mu kula da ibada, mu kula da soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, mu riƙe alqur'ani da kyau. Aƙalla abin da hafizin qur'ani ya kamata ya riƙa karanta izu 2, amma tsaka-tsaki izu 7. Ya karanta ya takara da safe, da daddare ya tilawa. Salatul fatihi kuma 500, daren juma'a da ranar juma'a 1000. Idan ko kai muƙaddami ne, salatul fatihi kullum 6,000 ake so. In ka zama shehi, to salatul fatihi 50,000, na fula raka'a 50 kullum. Shine shehuntar. Ka san za a fi son shehuntar saboda hadiya. Eh mana, da hadiya. Shi yasa zaka iske yanzu masu ba da ɗariƙa sun fi masu karɓa yawa. Allah kuwa. Wallahi masu ba da ɗariƙan ma sun fi wanda za su karɓan yawa yanzu. Shehunnai sun fi muridai yawa. Shi yasa ake ta karo, ake ta rikici. Ka san da muridai ne da yawa, shehunnai kaɗan, sai ake ta girmama shehunnan. To yanzu kowa shehu ne, muridan ba su da yawa. Za ka iske a gari shehi ɗaya, muridai sun kai 5,000 ko 10,000. Amma yanzu gari ɗaya za ka ga shehunnai 500, muridai 50. To yaya ba za a yi karo ba? Ba masu hidima, kowa shehu ne. Saboda haka Allah ya kiyaye. Kuma mu yi sana'a, mu yi noma, mu yi kiwo, mu daina zagin mutane. Duk abin da kake faɗa a kan mutane, in Allah ya yarda sai ka gan shi a gidanka. Wannan haka ne, alkawarin Allah ne.
Don haka mu dinga faɗin alheri akan gidajen mutane da rayuwar mutane, don alherin nan ya biyo mu ya zo ya tadda 'ya'yanmu. A kiyaye kafirta mutane da mushirkantar da su akan zunubi ko laifi. Mu sani innal mu'minuna ikhwatun, innamal mu'minuna ikhwatun fa asluhu baina akhawaykum. Al muslimu lil muslimi kal jasadil wahid, al mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Sannan mu riƙa ɓoye asirinmu, ko da asirin nan na duniya ne. Kar ka dinga ba da labarin harkar kasuwancinka, balle harkar gidanka. Kar ka dinga yawan shigar da mutane cikin gidanka. Zamanin ya canza, ba irin wanda ka sani ba ne da. Za ka dinga gaba da mutane a waje, amma babban abokin gabanka yana cikin gidanka, baka sani ba. Don haka a ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Wanda ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa masa hannu a aljihu. Mutumin da baka bashi ba sai wani ya ɗauko ya baka ka bashi, kar ka hana shi. Duk mutumin da ya aikata aiki mai kyau ba za ka yabe shi ba, to ran da ka ji labarin ya yi kuskure, kar ka zage shi. In ba haka ba, ma'abota ƙwaƙwalwa za su gane kai mahassadi ne. San da yi alheri ka yi shiru, yanzu ya yi kuskure ka buɗe baki, oke, dama kai maƙin shi ne. Duk mutumin da ba za ka yi nema masa hanyar da zai bi taimaki rayuwarsa ba, in shi ya je samo hanya, kar ka je ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi. Mu kula da lazuminmu na ɗariƙa, mu kula da wazifa, mu kula da zikirin juma'a, mu so shi Ibrahim matuƙar so, domin abin so ne. Duk wannan ayyukan nan shi koya mana, shi ne rabonmu, shi ne rabon da Allah ya raba ya bamu. Don haka shi koya mana soyayya Shehu Tijani radiyallahu anhu, ya sanar da mu ɗariƙar Tijaniyan ma, shi ya koyar da mu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana gaya mana famal hulu fi daraini illa wisalu fa kullun siwa haza riyahun awasifu. Yace fa illam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi wa umri talifu. Yana cewa walau kuntu na'alan lil amin la tammali muradi wa illa fasadiqul muladifu. Kar ka damu da makiyin shi, kar kuma ka ɓoye ƙaunar shi. Duk inda kake, in magana ta kama ka ce Allahu akbar, Shehu Mushe Ibrahim Kaulaha ya ce kaza. Ba abin da ya dame ka da makiyin shi, shi ma makiyin ya faɗi nashi. Kowa yi alfahari da abin da Allah ya bashi. To mu Shehu Ibrahim Allah ya bamu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya kashe mu a cikin ƙaunarsa, Allah ya ba mu ikon bin umarninsa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muraji ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. Malam Yusuf Azari, Allah ya saka masa da alkhairi, ƙoƙarin da yake ta yi akan 'ya'yan jama'a, Allah ya kula da gidan shi, shi ma Allah ya kula da 'ya'yansa, Allah ya hore masa duniya ta zo masa baja-baja, Allah ya bashi ikon a ce duk wata yana raba miliyan 350. Wai ai kaɗan. Duk wata a ce yana raba marayu da talakawa miliyan 350 duk wata. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma kuna so? To ku yi wa addini aiki. Kun ga irin aikin da yake wa addini, kun ga makaranta da ya buɗe, kun ga tsayuwar da ya akan tarbiyyantar da ku da kuma karantar da ku, duk cikin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira, Allah ya biya masa bukatunsa sirran wa jaharan bi jah rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi akwai masu karɓan ɗariƙa.
Za mu iya ɗaga shi.
Me suna?